Malam Aminu, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Malam Aminu, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Mustapha Fuad, alhamdulillah.
Na'am. Ina ce ana ji mu, ana tare da mu, Malam Aminu? Na'am.
Na'am, Malam Mustapha Fuad, muna tare da kai.
Alhamdulillah, ta Sheikh Amin. Ina ce kai ne bawan Allah da kai mukabala tsakanin kai da malamin da ke Sokoto mai suna Bello Yabo. Wannan mukabalan da kuka yi duk duniya an ji. To da aka ji wannan, wasu suka kira shi mukabala, wasu kuma suka ce wai kai Malam Aminu, almajirin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai ka je ka kada wannan malamin ga wanda ya nema zama tsakanin shi da wato babban malamin ku a Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ya ba mutane mamaki. Amma shi malamin, Malam Bello, ya fito zo ce wai wannan zance mukabala ba haka bane, wani tambaya ne ka zo ka mishi ya yi maka bayani, amma ya ce kai she ka zalunce shi, ka fidda wani guntun magana cikin tattaunawanku domin ka ci masa albasa, domin ka sake maganan nan. Ran shi ya bata sosai. Ga kanin kan Qibla FM, zan ja baya ka doki wani minti 15 ka yi muna magana na wannan zaka buɗe da shi kenan. Me ya faru? Menene gaskiyar maganan tsakanin kai da Malam Bello Yabo? Ya lamarin ya kasance? Duniya na sauraron kan Qibla FM. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وسندنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Malam Mustapha, ina ma barka da dare, dukkanin al'umma Annabi Muhammadu da suka kasance tare da mu daidai wannan lokacin mai albarka.
Muna godiya, Qibla FM.
Insha Allah, Malam Mustapha, zan yi ma bayanin abin da ya gudana tsakanina ni da Bello Yabo Sokoto. Hakikanin abin da ke faruwa shine Malam Bello Yabo ya yi maganganu masu zafi akan shehinmu Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara hafizahullah. To na ji damuwa sosai irin maganganun da Bello Yabo ya yi, har yana bugun gaba da alfaharin cewa shi kaɗai ya ishe ya zauna da Malam Abdul Jabbar. To ina son in nuna mai cewa Malam Abdul Jabbar bambancin sa da shi kamar bambancin sama da ƙasa ne. Shattana ma baina sara wa surayya. Shi yasa ni ga cewa ni na fi kowa cancanta daga cikin ƙananan ɗaliban na Ashabul Kahfi in kira Malam Bello Yabo domin mu tattauna wasu masail tare da shi.
Na'am.
Bisa wannan dalilin ne yasa na kira Malam Bello Yabo. Bayan mun yi sallama cikin mutuntawa, na ga mai cewa ni ina cikin masoya ne kuma ɗalibansa. Wanda bisa haƙiƙani cewa na faɗi wannan magana ne a babi na girmamawa. Saboda Allah yana cewa wala tansawul fadla bainakum. Kada ku mance mutuntawa tsakaninku.
Masha Allah.
Amma bisa ga haƙiƙani Malam Bello Yabo bai taɓa karantar da ni alif bale ya zama mallami na ba. Kawai dai ina sauraren shi kamar yadda nake sauraron sauran malamai.
Na'am.
Bayan na kira Malam Bello Yabo muka yi sallama, na neme shi cewa Malam Bello Yabo, na ji irin maganganun da kake yi. Kuma alhamdulillah yanzu kotu ta ba da damar cewa a fito a yi muƙabala. Kuma mun ji duk 'yan izalan Najeriya sun yi tsit, kai kaɗai ke motsi. To saboda haka ka ce ka fi cancanta ka zauna da Sheikh Abdul Jabbar, shi ya sa muka neme ka domin ka fito ka zauna da Malam Abdul Jabbar. To daga nan Malam Bello Yabo ya yi dama, ya yi hagu, ya zauna, ya tashi, ya rasa inda zai saka kanshi.
Daga ƙarshe dai Malam Bello Yabo ya gudu daga zaman muƙabala, saboda yana kawo wasu excuse waɗanda ba karɓaɓɓen excuse ba ne. Malam Bello Yabo ya ce a bashi da Malam Abdul Jabbar shi kaɗai ya ishe shi. Amma kuma lokacin da na kira shi sai ya ce a'a, ai shi idan ya ce a bashi da Malam Abdul Jabbar kamar yana neman ɗaukaka ne, yana neman daraja, kuma sauran 'yan izala na Najeriya za su ga cewa ya raina ƙoƙarin da suke yi.
Na'am.
To kaga tun a nan maganganun Malam Bello Yabo an samu tanakudi. Abin da yake faɗi daban bisa mumbari, kuma abin da yake faɗi behind the scene daban, bayan fage.
Na'am.
A bisa mumbari yana cika cewa a bashi da malaminmu. Amma kuma da muka neme shi ta bayan fage ya haɗu da malaminmu sai ya gudu. To wannan dalilin ne muka fara tattaunawa da Malam Bello Yabo. Daga ƙarshe dai Malam Bello Yabo ya gudu daga muƙabala, sai na ce ina buƙatar in yi ardin wasu masail gare shi.
Na'am.
To daga nan muka fara, na kawo mai matsaloli ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa da shi. Duk da Sheikh Bello Yabo ya so ya ce wai ba zaman muƙabala aka yi ba, amma wannan ba gaskiya ba ne. Duk ɗalibin ilimi ya san ta'arifi na muƙabala da yaren Larabawa. Malam Bello Yabo yana faɗa ina mayar da martani, ina faɗa yana mayar da martani. Wannan shine takaitaccen abin da ya gudana cikin wannan waya da na yi da Malam Bello Yabo. To sai dai Bello Yabo ya wasu ƙorafe-ƙorafe waɗanda ba na gaskiya ba.
Na'am. Fadi mishi mu ji on Qibla FM.
Daga cikin abin da Bello Yabo ya ce, yawwa, Bello Yabo ya yi ƙoƙarin nuna wa duniya cewa na yi yaudara, wanda ba gaskiya ba ne. Bayan na abin da nake son Bello Yabo ya fahimta da dukkanin masu saurare na na duk duniya shine, bayan Malam Bello Yabo ya jawabai cewa na kira shi da waya, na sa recording, to ya ce na yi cutting maganganunsa, ban sa su gaba ɗaya ba. Wannan da'awa ta Bello Yabo ba gaskiya ba ce, kuma ƙarya yake yi. Mustapha Fuad, idan kana gani na a screen, na tura ma Mallam Bello Yabo wannan tattaunawa da muka yi serially a WhatsApp ɗin shi. Farkon tattaunawa mu mun yi minti 13. Bayan minti 13 katin waya na zai ƙare, na ce akramakallahu ina neman izininka, idan kati ya ƙare zan sake kiran ka domin mu ci gaba. Ya ce babu laifi, shi yana da kati baya ƙarewa, zai kira ni. To waɗannan mintin 13 su ne muka fara yi, sai wayata ta tsinke, daga nan sai Bello Yabo ya kira. Bayan Bello Yabo ya kira, mun ci gaba da tattauna maganganu, muka yi minti 3 muna waya, sai waya ta sake katsewa. Bello Yabo ya sake kira, muka yi minti 49. Ina ganin Mustapha Fuad, idan ka haɗa 49 da 13, nawa za su baka? Za su baka awa 1 da minti 12 biyu. Kaga 40 za su baka haka. Sannan idan ka ƙara minti 3 za su baka awa 1 da minti 15.
Na'am.
Wannan shine lokacin da muka ɗauka muna tattaunawa tsakanina ni da Mallam Bello Yabo. Idan na taro Bello Yabo nan sai ya gudu ya zulle. Idan na damƙo shi nan sai ya sake zullewa. Haka muka kama yi har daga ƙarshe Bello Yabo ya ga bai da wata mafita, bai da inda zai yi ya ƙwaci kansa daga damƙar ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar illa ya kashe, ya aje waya. Wannan dalilin ne Bello Yabo ya aje waya ya gudu ya bar filin daga. To Malam Mustapha Fuad, Bello Yabo ya ce wai an yi cutting ɗin maganganun da muka yi. Wanda wannan ƙarya ce tabbatacciya, duk duniya ta shaida cewa Mallam Bello Yabo ya ƙarya. Abu na farko dai, ita wannan waya kaga tun daga farko ba a yi ta daga minti 1 har zuwa awa 1 ba. A'a. Yadda muka fara mun yi minti 13 ta datse, minti 3 daga baya, sannan muka yi minti 49. Wannan yasa ba a yi converting ɗinta zuwa tattaunawa wuri ɗaya ba, sai aka tura ta cikin group na social media. Mutane ne suka kama sharing ɗinta, wannan page ta sa minti 13, wannan page ta sa minti 49, Wannan page su sa minti 3. Amma idan ka saurara, Bello Yabo ya ce wai ni ne na ya cutting ɗin maganganunsa, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Bello Yabo ya yi fushi, ya yi kuka, yana cewa an zalunce shi, an datse maganganunsa, wanda wannan zalunci ne. Kuma wai kamar ni ina jin tsoron duniya ta ji wani abu ne wanda ya faɗa. Wanda wannan da'awa tashi, magana ta tsakani da Allah, ba gaskiya ba ne.
Kibla FM, Kibla FM.
Wannan jawabin da muka yi da Bello Yabo, na sa shi tun daga farko har ƙarshe a account ina na Facebook mai suna Aminu Bello. Duk wanda yake so ya tabbata Bello Yabo cewa ya yi ƙarya, ban yi cutting ɗin komai ba, to ya koma Aminu Bello, zai ga na ɗora wannan tattaunawa from the beginning up to the ending.
Kama turo ma Kibla FM duka duka, ka turo kuma kafi yana nan tare da mu.
To ka gani.
Kibla FM.
To alhamdulillah, to kaga yanzu da Mallam Bello Yabo yana da kunya, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa kunya tana daga cikin imani. Ko babu cewa Mallam Bello Yabo yana cewa shi malami ne, ai akwai furfura a kansa. Wannan yasa bai kamata a ce Bello Yabo ya fito yana gaya ma duniya maganganu na ƙarya ba. Mustapha Art.
Na'am.
Wannan kenan. Sai abu na ƙarshe wanda cikin wannan minti 15 da ka bani. Bello Yabo ya yi kuka matuƙa cewa an yi cutting ɗin maganganunsa. Abinda nake son dukkanin hankalin mutanen duniya ya dawo shine, me yasa 'yan Izala da wasu ɓangare na 'yan Ƙadiriya da Tijjaniya, waɗanda muke kira da 'yan maja, suka daddatse suka yi cutting na karatukan Sheikh Abdul Jabbar?
Kibla FM, Kibla FM.
Shin ashe ma dama wannan aikin ba aikin alkhairi ba ne?
Na'am.
To kaga wannan point ne da ya kamata mutane su mai da hankalinsu. Kun yi kuka kun ce an yi cutting minti 12 cikin awa 1 da minti 15. Wanda karatun Malam Abdul Jabbar, wanda 'yan Izala suka yi cutting suka yaɗa ma duniya cewa Sheikh Maulana Abdul Jabbar ya yi ɓatanci a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka tattara karatun, karatu ne aka yi ɗaya bayan ɗaya har guda 20.
Na'am, na'am.
Wanda yana ɗauke da awa 63. Waɗannan awoyin 63 su ne 'yan Izala suka yi cutting suka meshe su minti 25. Mustapha Art.
Na muna ji.
Kana biye da ni?
Da kyau, duniya na sauraron kan Kibla.
'Yan Izala da suka yi cutting ɗin Sheikh Abdul Jabbar, karatu na awa 63 suka mai da shi 25 minutes. Wai sai ga su, saboda ba su san kunya ba, ba su da imani, suna da cewa an yi cutting 12 minutes out of 1 hour na tattaunawar da aka yi. Ka duba ka ga girman wannan abin, shi fa awa 63 suka mai su a 25 minutes. Ni kuma tattaunawar da muka yi da Bello Yabo awa 1 ce da minti 15. Ba ni na yi cutting ba, wasu mutane suka yi cutting suka saka a social media. Suka sa minti 49. Amma Bello Yabo ya fito yana cewa an zalunce shi, an yi yaudara, an ci amana. Shin da Bello Yabo yana cikin hankali ne, da Bello Yabo yana da tunani ko babu imani, zai yi wa magana in ya san kunya?
Kibla FM, Kibla
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Amma sai gashi Bello Yabo ya fito yana kukan cewa na yi cutting ɗin minti 12, wanda wannan magana ba gaskiya ba ce. Wannan point ina son dukkanin al'ummar duniya su mai da hankalinsu a kan shi. Bello Yabo fa tattaunawa ce muka fara da shi ta ilimi. Ba zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na ce Bello Yabo yayi ba. Kamar yadda 'yan Izala suka wa Maulana Sheikh Abdul Jabbar, suka yi cutting ɗin karatunsa suka ce yayi ɓatanci da Annabi Muhammadu. Alhali abinda suka yi cutting, Malam Abdul Jabbar yana kawo shi ne domin ya kore shi a janibin Annabi Muhammadu. Domin ya ba kima da martaba ta Annabi Muhammadu kariya. Amma saboda 'yan Izala ba su da imani, ba su yi imani da ranar alkiyama ba, sai suka ɗauko waɗannan maganganun suka yi cutting ɗinsu suka ce ai Abdul Jabbar ne yake faɗa. Alhali Malam Abdul Jabbar yana kawo su ne domin ya kore su.
Shin Mustapha, lokaci bai yi ba da hankalin mutane zai dawo jikinsu su gane cewa waɗannan mutane ba mutane na masu imani ba? Ba mutane na masu jin kunyan mutane su yi ƙarya ba? Ta yaya kai da kai cutting ɗin karatun mutum awa 63 ka mai da shi 25 minutes, za ka zo kana kuka cikin mutane cewa an yaudare ka, an yi cin amana, an saba ma sunnan Annabi Muhammadu, saboda an cire 12 minutes cikin statement ɗin da ka yi na awa 1 da minti 15? Kaga da Mallam Bello ya san kunya, da ba zai yi wannan magana ba. Another important point da ya kamata mutane su mai da hankali a kansa shine, Mustapha Art, Malam Bello Yabo ya yi ƙoƙarin nuna ma duniya cewa na yaudare shi, ban sanar da shi cewa ina recording tattaunawar da muke yi ba.
Haka ya faɗi.
Wanda ya siffanta ni da cewa yaudara ce, ha'inci ne, kuma ba siffan mutanen kirki ba ce. To amma sai Allah ya bayyanar da wata aya nan take da Bello Yabo Allah ya kama shi. Bayan Bello Yabo ya gama wannan statement ɗin cewa na yi zalunci, na yi ha'inci, saboda ban sanar da shi cewa ina recording ba. Sai Bello Yabo ya ɗauko magana cewa ai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da ke jihar Kano ya yi tattaunawa da Sheikh Abdul Jabbar, ya nemi Malam Abdul Jabbar zaman muƙabala, Malam Abdul Jabbar ya gudu. Wanda wannan abin da shi Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ya yi, ya kira Malam Abdul Jabbar. Kamar yadda ban nemi izinin Bello Yabo cewa zan sa recording ba, haka shi ma Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu bai ce ya Sheikh Abdul Jabbar ba zan yi recording ɗin wannan wayar da muke yi.
Kibla FM. Kibla FM.
Ka fahimta?
Na gane, shi sa shi Rabi'u Rijiyar Lemu ya labe ne ba da izinin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, suna magana shi ta recording shi ya zo sake ma duniya. Abin da yake nan.
Haka ne. Dr. Rabi'u ya yi recording ba da izinin Sheikh Abdul Jabbar ba.
Na'am.
Wannan fa Dr. Rabi'u gimshiki ne daga cikin gimshiƙai na Izala a Najeriya.
Na'am.
Kuma ba jahili ba ne, mallami ne wanda PhD holder ne. Kaga duk mutum da za a kira shi yana da doctora.
Na'am.
To ba za ka siffanta shi da jahilci ba.
Na'am.
Ba za ka siffanta shi da cewa bai san zalunci haramun ba ne da yaudara cikin addinin Musulunci.
Haka nan ne.
Amma duka Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ya yi recording waya ba tare da neman izinin Sheikh Abdul Jabbar ba. Wannan kenan. Abu na biyu, Malam Bello Yabo ya ce na yaɗa ma duniya ba tare da na neman izininsa ba. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da kake yabo, ya kai Bello Yabo, shin ya nemi izinin Sheikh Abdul Jabbar cewa zai yaɗa wannan waya da suka yi?
Na'am.
Bai nema ba shi ma. Kaga the same thing abin da na aikata, Bello Yabo ya soke ni, ya siffanta ni da rashin amana da yaudara, irin sa ne Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ya aikata a haƙƙin Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara hafizahullahu. Amma sai Malam Bello Yabo ya kama yabon Dr. Rabi'u cewa ya yi aikin alkhairi. Yana jinjina masa, yana jinjina masa, yana yabonsa, yana kiran Allah ya saka mai da alkhairi.
Kibla FM.
Amma ni kuma a ɓangare na, saboda ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar nake, sai aka ce na yi zalunci. Malam Mustapha Art.
Na'am. Na'am.
Kana ji na kuwa ko?
Da kyau, da kyau.
To wannan aikin da Bello Yabo ya, kaga tun daga nan Allah ya kunyata shi. Saboda ya ce na yi recording ba da izininsa ba, ya soke ni akan haka, kuma ya zo yana yabon Dr. Rabi'u ya yi recording a haƙƙin Sheikh Abdul Jabbar ba tare da izinin Sheikh Abdul Jabbar ba. Ya soke ni akan cewa na yaɗa ma duniya ba bisa izininsa ba, ya zo yana yabon Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu bisa yaɗa wayar da suka yi da Malam Abdul Jabbar ba bisa izininsa ba.
Na'am.
Shin wannan addinin Musulunci haka ya koyar da mu? Sunnan Annabi Muhammadu da kuke da'awa, ya ku ƴan Izala, haka ta koyar da mu? Malam Bello Yabo, another point da ya kamata Mustapha Art ka mai da hankali a kansa da sauran mutane masu biyan mu.
Kibla FM.
Muna ji.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mu Alawiyawa muke, masoya Sayyidina Ali, ɗaliban Imamu Ali, ba mu yaudara. Lokacin da aka ce ma Imamu Ali ga yadda zai yi yayi defeating ɗin abokin karawarsa Muawiya ibn Abi Sufyan, sai Sayyidina Ali ya ce Ali baya yaudara. To shi yasa mu ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar ba mu yaudara. Kaga abin da nake son ka fuskanta a nan, Malam Mustapha, shine Bello Yabo ya yi amfani da ma'auni biyu mabambanta akan matsala ɗaya. Ni ya auna ni da ma'aunin zalunci da rashin amana a haƙƙinsa, amma ya auna Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da ma'auni na yabo da jinjina da cin amana da zaluncin da yawa Sheikh Abdul Jabbar. Alhali in ma laifi ne, kalan laifi ɗaya muka aikata da ni da shi. Sai abu na uku, wanda shine Malam Bello Yabo yake cewa wai an yi quoting ɗin maganganunsa an yaɗa ma duniya. As I told you earlier, Malam Mustapha, shine ni fa ba ni ne na yaɗa wayan nan a social media ba. Saboda na yi alƙawarin cewa ni ba zan saka wannan waya ba sai in Malam Bello Yabo ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya yi waya da ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar. To da Bello Yabo ya fito ya ji matsuwa, ya ji takura, ɗalibansa suna kiransa suna cewa a karmakallawa ana yaɗawa cikin duniya cewa wani ɗan ƙaramin ɗalibi na Sheikh Abdul Jabbar ya yi defeating ɗinka. Bello Yabo ba shi da wata mafita, abinda ake cewa the hard way, the only way. Kawai ya fito ya yi statement in public cewa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Wallahi da ba su matsi Bello Yabo ba irin yadda na damƙe shi, wallahi ko daga shi daga matarsa ba za su sake maganan nan ba.
Kibla FM. Kibla
Amma saboda ya samu takura daga fannin ɗalibansa, sai Bello Yabo ya fito ya yi making wasu statement waɗanda dukkaninsu ba gaskiya ba ne. Kamar yadda na ce, a koma Aminu Bello a Facebook, za a ga na ɗora wannan waya tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Kibla FM. Kibla FM.
Ma'ana na sanya ta completely. Kuma na sanya wannan waya serially. Na fara da yadda muka fara, minti 13 na farko, minti 3 na biyu, sannan minti 49 na ƙarshe.
Kibla FM. Kibla FM.
Wannan kenan. Sai abu na gaba mai mahimmanci. Shin ya ku al'umman musulmai, lokaci bai ba da za ku gane cewa mutanen nan ba mutane ne masu tsoron Allah ba? Daga cikin statement ɗin da Bello Yabo ya yi wanda ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Bello Yabo ya fito ya ce ma jama'a wai Sheikh Abdul Jabbar da ya kira sa da waya ya ce masa ni Aminu Bello na kira Sheikh Abdul Jabbar ina ce mai Bello Yabo ya gudu daga zaman muƙabala. Malam Mustapha, tambayar da zan yi ma.
Na'am.
Ka saurari wayar da aka yi tsakanin Bello Yabo da Maulana Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara?
Za mu buga shi yanzu nan duk duniya a ji, domin akwai wasu wani magana magana Gaskiya ne, za mu buga shi.
wannan waya daga farko.
Sai sa yanzu ba Malam Aminu, ina so Ka kasance tare da mu, kar a tafi ko'ina, muna nan tare da kai.
Alhamdulillah.
Za mu yi wato mu buga wannan.
Mustapha, ina nan tare da ku.
Awesome. Duk mutan da ke sauraron mu, mutan duniya on Kibla FM, za mu buga wannan muryan nan mu ji wato maganan da a Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi tsakanin shi da wato wannan bawan Allah mai suna Malam Bello Yabo. Sheikh Dr. Abdul Jabbar da Bello Yabo su yi magana. Wannan maganan da suka yi na yanzu za mu buga wannan maganan nan, jama'a ku ji abin da yake maganan duka za mu buga. Domin kari Malam Bello Yabo zo ce Kibla FM kuma mun yanke wani maganar rabi mun aje, mun kawo shida, mun cire uku ko mun cire biyu muka kawo, ba mu so wannan accusations da zai sa mu mun buga duka. Duka za mu buga yesu a ji, sannan mu ci gaba da wannan maganar mun da.
Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. In mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan website nan, za ku iya ku search, ya ba ku shirye-shirye nan, ku saurara tun farko har karshe. Sa'an nan kuma wannan wurin kuma in akwai wani breaking event, wurin nan ne number one stop. Akwai kuma YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe wannan YouTube channel nan, ku danna kuma kararrawar wannan notification icon na kowane lokacin aka push live transmission. Duk da kake duniya ka samu alert, ka san kamar we're live on Kibla FM. A ruwa muna wannan file nan mu ji magana. Abinda za ku ji yanzu nan, muryan mutane guda biyu ne. Na farko, Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kano, za ku ji muryan shi yana magana kuma tsakanin shi da wato Malam Bello Yabo. Sauran maganan nan in muka kare saulara za mu ji sauran nan on Kibla FM. Shi yasa a ruwa muna wannan file na any moment za mu ji magana tun nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abdul Jabbar Kabara ne.
To, Malam, barka da wuni.
Barka ka dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Abin da yasa na kira, akwai waya da na samu jiya da na ji.
To.
Wadda kuka da Muhammad Aminu.
To, wane ne Muhammad Aminu?
To, mutumin Sokoto ne dai.
To.
To, abin da yasa na kira, ina son in ji ne, kamar yadda kuka yi magana da shi kan dalilin da ya sa ka ce ba za ka samu amsa alfarmar da ya roƙe ka ta a zauna da kai ba.
Eh?
Maganar zama da kai. Cewa batun Kano ne, sai nake roƙe ka wata alfarma in ka amince.
To.
Ni in taɓa gwamnatin Kano ɗin sai ta wakilta ka a madadin ɓangaren na Izala.
To.
Idan Allah ya sa ka amince, to zan yi amfani da damar ita gwamnatin roƙe ta.
Shi yaron shi ya ce maka na ce ban amince a in yi zama da kai ba?
A'a, na ji dai kana ce masa magana ce ta mutan Kano. In kai yanzu ka ce a sa ka, za a ce ka yi fariya.
Abin da shi yaron ya ce, don ni ban ma san shi ba, shi yasa da ka ce Muhammad Aminu, ce wane ne shi?
Da wanda kuka yi waya da shi dai ta waya.
Madalla, na fahimta yanzu. Lokacin da ya bugo min kawai bayan mun gaisa, ya ce yana da tambayoyi, shi bai ma faɗa min shi wane ne ba. Sai ya ce yana cikin maganganun da muke yi, sai ya ce yana roƙo na don Allah in za a zama, don Allah in yi ƙoƙari in zan cikin waɗanda za a zauna da su. Sai na ce ai ba aiki na ba ni ke ayyana waɗanda za su zaman ba. Ya ce amma dai ya san za a sa ƙungiyoyi kuma Izala tana iya sa. Ni ce ai ba aikin Izala ba ne, don kaga ba Izala sai adda haƙƙi ba, akwai 'yan ɗariƙu. Ni ce ayyana waɗanda za su zama, za su wannan zaman, aikin gwamnatin Kano ne, don ita gwamnatin Kano ita shirya. Amma ni babu inda ni ce mishi wai ban yadda a zauna da ni ba, ko alama.
Ka ce masa dai ai kai magana ce ta abin da nake, abin ai ba a goyi
Na faɗi, ni ce ba wanda ya cancanta ya zauna da kai kamata.
To alhamdulillah, to kaga To mun zo gurin yanzu.
Na faɗi wannan.
To ni ina son yanzu ka tabbata mun cewa idan na roƙi ta gwamnati ta musamman, dama ka ce a zauna da mutum ɗaya.
To.
To kaga mutum ɗayan nan yanzu ka alhamdulillah da
Ni wannan kuma kaga ai ni ce ni da ana da shawara ta ra'ayina ni. Ban san dalilin da zai sa ma a ce sai an tara malamai ba.
To alhamdulillah.
Ni ce Abdul Jabbar mutum guda ne, don haka a samu mutum guda sai su zauna.
Haka ne. To shi To yanzu abin da nake so shine, kaga alhamdulillah wannan shawarar taka ni ma ina son zan ɗaukaka ta domin muna ta zaune ne ba muƙabala, ga masallaci ba ma sallah, muna cikin damuwa.
Wannan kaga ra'ayina ne.
Ai abin nan Yau haka yanzu kaga idan na fahimci zancen ka mun samu mutum guda ɗin kuma insha Allah ita gwamnati na san tunda magana ce ta addini, ai ko daga wajen ƙasa aka iya ɗauko magana da za a tana ce muhimmi ba da wa ake yi ba.
Gaskiya ne. Eh, sosai kuwa.
Zan roƙi ita gwamnati ta iya na kuka wakilci dukkan ɓangarorin nan, sai ya zama mutum da mutum mu biyu mu zauna ni da.
To kana da tabbacin su ɓangarorin za su yadda in wakilce su?
A'a, ai kai ne kace gwamnati ce da hakkin yin ba.
Sosai, gwamnati ita ta shirya.
To ai kaga inda gwamnati ce
Amma ba ganin tun da cewa za a yi wani za a wakilta.
Ai dole kuma a tuntuɓe shi sai da yardarsa.
A to kenan su za su ayyana waɗancan ɓangarorin.
Ba su za su ayyana ba, gwamnati za ta ayyana. Amma dai dole da yardar su, duk wanda gwamnati za ta ayyana wanda sun ka yarda da shi ne.
To yanzu dai abin da nake so in samu. Ni sakin da nake son mu yi shine, ni na ga kyan magana ka ne. Cewa kafin a samu mutum ɗaya, tunda wai magana nan magana ce kan hadisai.
ni wannan shi
Magana ce kan hadisai, ba magana ce ta shafi ɗariƙa da Izala, magana ce kan hadisai da ta shafi ma'aikin.
Kwarai kuwa sosai.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shawarar taka mai kyau ce.
Eh, ƙwarai kuwa. Ni wannan shi ne ai abin da ce mai kenan, ni da ana biyan ra'ayina. To mutum guda ma ya kamata a ayyana, ba sai an yi taro.
Insha Allahu ta'ala, ni ina son yanzu in shiga in fita in roƙe su a yi haka ɗin.
To madalla, alhamdulillah, in sun amince ni shirye nake.
To babu laifi in Allah so zan yi ƙoƙarin taɓa su kan ai haka ɗin insha Allah.
ya sun amince, na tabbata ma To madalla, madalla.
To madalla.
Yayi.
A gode, sai an jima.
Amma ka ji yaudarar da shi yaron yayi ko?
Wacce magana?
Yaudara wanda shi yaron naka yayi shi da ce Muhammadu Aminu.
A'a, ai wato a
abin da ya bugo cewa yana da tambaya. Amma da suka tashi rubutawa ga social media sai suka ce wai an yi muƙabala da ni. Wannan ba haka aka muƙabala ba, ai ga fahimta ta.
To wallahi ka san da yake ni, amma abin da ke faruwa kusan ma a yanzu ne dan wani gurbi bai fi minti 3 a cikin maganar ba, wani ɗan uwa ya zo ya sa mun na ji, wallahi ban san
Wai ina so in nuna maka cewa ne sun yi yaudara kuma sun yi ƙarya.
To ai kaga wannan.
Kuma duk yadda ake karrama, ina ganin na karrama shi domin abin da na bashi awa 1 da minti 14.
Haka ne.
To awa 1 na bashi, ya bugo min waya ya ce bayan mun gaisa ya ce yana da tambaya.
Yana ina ganin kamar kamata yayi a matsayinka na malami kai masa.
Saurara ka jiya, ai wannan bai dame ni ba, amma ina faɗa maka ne.
Haka ne.
Ina faɗa maka ne domin duk abin da sun kai zai shafe ka, don cewa za a yi tarbiyyar ka.
Ba zai shafe ni ba, domin ka gani
ban ma san ba yaranka ba ne.
A ko kaɗan.
Ba yaranka ne ai.
Ai ni ta farko ma ban da wani yaro.
Yanzu bari in ƙare, bari in ƙarasa. Kana ji? Da ya bugo mini ya ce yana son ya ce ban mun gaisa sai ya ce yana da tambaya, ce bismillah ya tambayar ka. Ya yi tambaya ta farko ina ba shi amsa minti 13 da wasu daƙiƙa. Wasu seconds. Sai kuɗinsa suka ƙare, sai wayar ta yanke. Ina jiran ya bugo, bai bugo ba, sai na buga mishi. Ni ce yaya, na ji shiru, ya ce wallahi kuɗi ne suka ƙare. Ni ce kai ko irin wannan magana ai kafin ka fara ya kamata a ce ka sa kuɗi wadatattu. Domin zai yi ta ya tsawo, ya ce gaskiya ne. Ni ce to yanzu ci gaba da maganar ka, ni kuɗi na insha Allah ba za su ƙare ba. To bayan ya yi minti 13, to da nawa sai da mun kai minti 61.
Haka.
Kaga awa 1 da minti 1.
Haka.
In ka haɗa da minti 13 nawa kenan? Awa 1 da minti 14. Amma sai ya datse abin da ya saka magana ta minti 12.
Minti 12?
To ina sauran zance na awa 1 da minti 2 kuma? Kaga nan ma an yi yaudara. Bai kamata mai addini ya zama mai yaudara ba.
To a gaskiyar magana ni Ni dai ka san ba ni da khalfiya kan tattauna ta ku.
Babu yaudara cikin addini. Ni ce wai ina gaya maka ne, ba a ganin yaranka ne sai ka yi musu magana, ba a yaudara.
Magana yara na Da farko dai ni ba ni da wani yaro.
Da ka yi yaudara Allah ya fita.
Ni a matsayina na da'iya sai dai ɗalibai na ilimi.
A'a, kana da. To ai su ne yaran
naka. Wannan bai na ba yara sunan su ba, ɗaliban ilimi.
Yaranka, yaranka ne.
Wannan ba shine zancen mu ba, illa ma tambihi. Faɗin ka cewa kamar ya rubuta muƙabala, to kai a ganin ka ya kamata ya rubuta.
Ya rubuta cewa ya yi min tambaya na ba shi amsa.
To ai ta tambaya da amsa sai ya zama tambaya kai masa, yi maka ka ba shi amsa, magana ta wuce.
A ni ban yi mai tambaya ba, ai shi ke tambayoyi ina ba shi amsa.
A'a, tsaya ka ji, amma dai abin da yake faruwa daga inda na ɗan ji, na ji kamar akwai maganar hadisin ginin Ka'aba.
Eh.
To, ai ka ga gaskiyar magana nan ba zai zama tambaya da amsa ba, muƙabala kuka yi.
Menene? A ba muƙabala ba ce.
Na ji shi dai sama sama ba da yawa.
Tambaya ce yake yi, lafiya lau, assalamu alaikum. Tambaya ce yake yi.
Misali.
Me ra'ayi na game da shi? Nace mai gashi.
To amma ai
ya kawo ya ce cikin dubun dubata, nace ai yana daga cikin kurakuran ku ƙari yin ƙari ga yadda nasi ya zo.
Me ta'arifin muƙabala ne a Larabci?
Ban sani ba, me ta'arifin ta?
To ka gani?
Nake muƙabala ma'anarta shine a ƙabalta zance da zance, ba maganar ka ba shi fatawa ya sallama
maka. Abin da muka yi kenan tsakanin da Allah.
Ya mayar, to ai kaga ba tambaya
ba muƙabala yi da faɗa ina ba shi amsa, tambaya daban, muƙabala daban.
Gaskiyar magana muƙabala yi da kai domin
A ba muƙabala ba ce wannan, ƙarya ce ko alama.
Misali, tambayar kai ya ce menene
matsayin kana son ka bata min lokaci gaban zama.
Kai ne ka
fito ai muƙabala da kai, mu kai muke son ka fito ai ba wai
su ka jawo wannan zancen, ni dama ba na da buƙatar wannan.
Kana izo yara.
Ba na buƙatar wannan zancen.
Fito ai muƙabala da kai mana, mu kai muke so mu haɗu da kai ba wai su yaran ba.
Ya haƙuri, alhamdulillah, yanzu ka amsa zaka zauna da ni.
To nan Sheikh ya
sake ga ba haka ya kamata magana ta zama.
To Allah ma ka bata mini lokaci kaji.
Kaga ya hankali.
Maganganun banza.
Ya a hankali. Ba magana banza.
Kar ka bata Ka je ka yi ba ɗauko ta, ni ban da magana komi da kai illa ka fito ai muƙabala da kai.
Kai ka ɗauko ta, ya haƙuri. Ai muƙabala mun gama ta da kai, yanzu dai ka amsa.
Ka fito ai muƙabala da kai kana da ba ka turo yaran su zo suna shiga cikin gari ba.
Ka amsa, yanzu za ka zauna da ni wannan mun.
To, kun ji muryan bayan Allah guda biyu, Sheikh Dr. Abdul Jabbar da Malam Bello Yabo, muryan su kuka jin da maganar su tun farko har ƙarshe. Ina so mu sake bugawa wani mintuna 2 kuma, akwai abin da ya sa na ce mu sake bugawa. Wani mintuna 2 kuma za mu buga, mintuna 2 kawai za buga, mun buga duka, duka mun buga, za mu sake jin a farko maganar nan kuma ya so ku duba wani key point da ke cikin maganar nan, opening remarks nan, akwai magana wurin nan. Ita duk waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM, ku stay tuned, za mu ci gaba da wato wannan maganar nan, za mu kawo wannan clip nan mu sake ji kuma, the same clip, a buga muna wannan clip nan kuma akwai wani very important magana ciki. Roll it now, yanzu nan. Na muna neman su tun farko.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abdul Jabbar Kabara ne.
To, Malam, barka da wani.
Barka ka dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Abin da yasa na kira, akwai waya da na samu jiya da na ji.
To.
Wadda kuka da Muhammad Aminu.
To, wane ne Muhammad Aminu?
To, mutumin Sokoto ne dai.
To.
To, abin da yasa na kira, ina son in ji ne kamar yadda kuka yi magana da shi kan dalilin da ya sa ka ce ba za ka samu amsa alfarmar da ya roƙe ka ta a zauna da kai ba.
To, na sai da shi mun buga duka, muka kuma sake buga wani minti ɗaya kuma biyu kuma. Cikin opening remarks ga abin da muka ji tun farko har ƙarshe, akwai wani maganan da yake ya fito ƙarara kamar karya ne, kuma wannan maganan kuma an ji maganan nan a bakin Malam Bello Yabo. Maganan ya fito ƙarara, an ji bakin shi. Ina ce a bawan Allah da ke tare da mu a wannan lokaci, Sheikh Aminu a Sokoto, ina ce kai kuma ka ji clip nan tun farko har ƙarshe, ka ji muryan bayan Allah nan, ko ba haka ba?
Alhamdulillah, Malam Fuad, na saurare su tun daga farko har ƙarshe.
To, kaga abin da ke na farko kafin ka yi magana. Bello Yabo da ya je zauna shi da almajiran shi, shi da yaran shi cikin masallaci. Akwai wani lokacin da ya ta cewa kaman da shi Dr. Abdul Jabbar ya kira shi, shi ya ta kiran shi akaramukallahu, akaramukallahu, ya ta kiran shi akaramukallahu. Amma tun farkon maganan sun ga har ƙarshen nan ban ji kalma akaramukallahu, akaramukallahu yanda ya ce kaman ya san, wato ban ji wannan kalmomin ba. Amma ka ji cikin maganan da shi ya Bello Yabo ke fadiwa, yana daga kanshi kaman wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya san martaban shi, saboda ya san martaban shi ya saura na ta damun shi da suna akaramukallahu, akaramukallahu. Ni da ban ji ba wannan dai, based on abin da muka ji kan clipin tun farko har ƙarshe maganin sunan Bello Yabo ya yi karya. Muna jin ka Sheikh Amin, ka yi muna bayani me ka fahimce game da wannan wato tattaunawan da suka yi tsakanin Dr. Abdul Jabbar da kuma Malam Bello Yabo. Bismillah, Kibla FM.
Alhamdulillah, Malam Mustapha Art. Na fahimci abubuwa da yawa daga tattaunawar da aka yi tsakanin Maulana Sheikh Abdul Jabbar da Bello Yabo Sokoto. Daga cikin abubuwan da na fahimta, Malam Bello Yabo gaskiya bai da gaskiya harshe. Yanzu bai ishe shi abin kunya ba, ya ce Malam Abdul Jabbar tun daga farko yana kiran mai akaramakallahu, akaramakallahu, akaramakallahu. Amma yanzu clip inda ka buga, tun daga farkonsa har ƙarshensa babu inda Malam Abdul Jabbar ya faɗi haka a kansa.
Gaskiya ne. Unbelievable.
To wannan bai isa a gane cewa mutumin da bai da ƙarancin abu a amana ba, ta yaya manyan matsaloli zai yin adalci? Kaga babu amana, babu gaskiya harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi cewa alamomin munafiki guda uku ne. Daga farkon su wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gabatar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya bada labari zai yi ƙarya. Shin bai ishi Bello Yabo abin kunya ba, within 12 minutes a ce ya yi ƙarya sama ga 15?
Too bad.
Ya nanata, ya nanata cewa Sheikh Abdul Jabbar yana kira ne akaramakallahu, akaramakallahu. Yana abin da Laraba suke ce mata fahimi, gwababawa. Akaramakallahu. Amma kuma tun daga farko har ƙarshe babu inda wannan kalmar ta fito daga bakin Malam Abdul Jabbar. Wannan bai ishe shi abin kunya ba?
Kibla FM, Kibla FM.
Daga cikin statement inda Bello Yabo ya cikin clip inda ka buga muna, Bello Yabo ya ce wai Maulana Sheikh Abdul Jabbar ya ce ni Aminu Bello na kira shi na faɗa mai cewa wai mun yi waya da Bello Yabo, Bello Yabo ya ce ba a zaman muƙabala. Don Allah, cikin clip inda ka buga, ina tambayan baya dukkanin masu bibiyan mu na duniya. Akwai mutum ɗaya wanda ya ji inda Sheikh Abdul Jabbar ya ce Malam Aminu Bello ko kuma Muhammadu Amin, kamar yadda yake faɗa, cewa na kira shi da waya? Babu, amma Bello Yabo ya ce na Sheikh Abdul Jabbar ya ce masa ni na kira sa da waya. Wanda kaga wannan ita ma wata ƙarya ce mai girma. Me yasa Bello Yabo yayi wannan statement? Shine abin da yake so ya jawo hankalin duniya cewa Malam Abdul Jabbar shi ya tura ni domin in yi tattaunawa da Bello Yabo. Wallahi, tallahi, billahi, Malam Abdul Jabbar bai san na kira Bello Yabo ba, kuma bai sa ni ba. Wannan ni na ga cewa Allah ya ɗora muna mu kare gaskiya. Malam Abdul Jabbar ya cancanta irin mugun zaluncin da aka yi mai in bashi kariya. Wannan na ga ya kamata ya sa in kira Bello Yabo domin in kwato ma Sheikh Abdul Jabbar alhukansa da yake ci. Akramakallah Mustapha Fuad.
Na'am. Na'am.
Wannan bai ishe shi abin kunya ba, yayi ƙarya idon duniya? Abinda fa Malam Abdul Jabbar ya ce, na ji abin da kuka yi da Muhammad Al-Amin. Ba cewa ya yi Muhammadu Aminu ya kira ni ya gaya min ga yadda kuka yi ba. Amma Bello Yabo sai ya ce wai Malam Abdul Jabbar ya ce masa ni ne na kira sa da waya na ce Bello Yabo ya ce bai yarda da zaman muƙabala ba.
Too bad.
Sannan Mustapha Fuad.
Na'am, Sheikh, muna ji, Sheikh.
Wani important point da ya kamata dukkanin mutanen duniya su mai da hankali kansa. Wai me yasa dukkani, ko kuma in ce 75% na malaman Izala ba su da gaskiya harshe? Suna yawan ƙarya? Mutumin da cikin 12 minutes zai iya yin statement na ƙarya guda 15, ta yaya za mu karɓi addini gurinsa? Ta yaya zai yi adalci da abokin saɓaninsa a addini kamar 'yan uwanmu Kiristoci? Kana ganin mutumin da bai wa ɗan uwansa musulmi adalci ba zai iya wa 'yan uwanmu Kiristoci adalci? Ba zai iya ba. Kana ganin mutumin da ya kasa wa ɗan uwansa musulmi adalci zai iya wa ɗan addinin Hindu adalci? Malam Abdul Jabbar musulmi ne. Malam Abdul Jabbar ɗan Najeriya ne. Malam Abdul Jabbar ɗan arewacin Najeriya ne. Kaga akwai abubuwa da yawa da suka haɗa shi da Malam Bello Yabo.
Amma waɗannan abubuwan masu muhimmanci da suka haɗa Malam Abdul Jabbar da Bello Yabo, musamman musulunci, Bello Yabo ya kasa ya adalci akan Sheikh Abdul Jabbar. Wannan kenan. Another important point, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh Amin.
Malam Bello Yabo yana ta ƙoƙarin nuna ma duniya cewa wai shi ba a yi muƙabala da shi ba. Wannan fa muƙabala aka yi. Kuma yanzu zan ba da open letter, zan ba da invitation openly. A matsayina na ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, ɗan ƙarami cikin Ashabul Kahfi war Raqim. Malam Bello Yabo ya ce ya yadda zai zauna da kowane mutum komi ƙarancin shekarunsu akan kowace matsala ta saɓani. To Mustapha Fuad, ina son ka gayyato min Sheikh Bello Yabo ya yi fixing topic daga cikin topic inda muke da saɓani da shi. A sa muna rana mu zo Alƙibla FM mu tattauna live. Domin a bambance gaskiya da ƙarya, a bambance shari'a da ɓata. Wannan kenan. Ina son Mustapha Fuad ka nemi wannan alfarma gare mu wurin Malam Bello Yabo, tunda ya ce ai ba ma sai ka neme shi alfarma ba, shi da kansa ya ce ya amince. Don haka ni yanzu gashi duk duniya ta shaida, ni Muhammadu Amin, Aminu Bello, na karɓa ma Mallam Bello Yabo zaman muƙabala akan kowace matsala ta saɓani da ke tsakaninmu da shi. Dama ya ce ba za a dubi shekaru ba, kuma alhamdulillah na samu shaida kyakkyawa daga bakin Bello Yabo. Ya shaidan cewa yaro yaro nike wanda ya yi ɗa na kaza, ma'ana ina cikin ‘ya'yansa na ƙasa. To amma ya ce mutum nike mai girmama na mallamai. Ina girmama na gaba garan. Wannan yasa na samu daman natijan muka tattauna da Malam Bello Yabo. To zan ci gaba da girmama Malam Bello Yabo kamar yadda Allah ya umarce mu cikin Alƙur'ani cewa idan za ku yi tattaunawa ko da da Ahlul kitabi ne, to ku tattauna da su billati hiya ahsan. Allah cikin Alƙur'ani yana ce muna wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce kada ku yi jayayya, kada ku yi debate, kada ku yi hiwar, tattaunawa tsakaninku da ku da ma'abuta littafai, Yahudu da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai da abin nan da ita ce mafi kyau. Billati hiya ahsan, yin tattaunawa da kalamai masu taushi tana cikin ahsanu. Annabi Musa alaihi salam da dan uwa ne Annabi Harun alaihi salam, lokacin da Allah ya gani da Annabi Musa a Tura Saina'a, Allah ya ce ya kai Musa, izhab ila fir'auna innahu taga. Ka tafi zuwa ga Fir'auna, haƙiƙa Fir'auna yayi ɗagawa bisa ban ƙasa. Wace irin ɗagawa ce Fir'auna yayi? Saboda fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Wannan ita ce ɗagawar da Fir'auna yayi. Ya tara mutane ya ce musu ni ne ubangijin kuma ɗaukaki, ko da akwai wani Ubangiji to ni an mai gida ne, ni abbas nashi. Duk da wannan rashin mutuncin da Fir'auna yawa Allah, amma lokacin da Allah zai aika sako gurin Fir'auna, sai Allah ya ja hankalin Annabi Musa da ɗan uwa ne Annabi Harun. Sai Allah ya ce musu faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya ma Fir'auna magana, magana mai taushi. Wannan yasa Annabi Musa har ya zo ya debate tsakani ne da shi da waɗannan saharatu Fir'aun. To kaga kiyaye ladubba wurin tattaunawa ilmiya abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda yana daga cikin sharuɗan munazara ko muƙabala ko hiwar, a kiyaye ladubban tattaunawa da mutunta abokin saɓani. To alhamdulillah, Malam Bello ya bayar takarizin cewa mutum nake mai kyautata lafuzza wanda ya san mutuncin na gaba gare sa. To bisa wannan ina gayyatar Sheikh Malam Bello Yabo Sokoto a madadin Ashabul Kahfi war Raqim. Ni na wakilci duk wani ɗan Ashabul Kahfi, za mu tattauna da Malam Bello Yabo tattaunawa ta ilimi. Sannan Bello Yabo ya yi wani allegation against me, wanda ina son Mustapha Adi ya bani dama in kare kaina.
Go ahead.
Duniya ta tabbata cewa tabbas mutanen nan ba suna magana ne da harshe na ilimi ba, suna magana ne ra'asan, ma'ana kawai duk abin da ya zo musu cikin tunaninsu suna faɗarsa.
Da muke tattauna da Malam Bello Yabo akan hadisan Buhari, daga farko Malam Bello Yabo ya yadda cewa ba duk hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari ne ya inganta ba. Kaga wannan mun samu ci gaba, saboda can ƴan uwansu suna cewa duk abin da ke cikin Sahihul Bukhari ingantacce ne. To amma Malam Bello Yabo da ya ji ai magana ta ilimi, ya miƙa wuya, ya yadda cewa babu wani littafi da babu kuskure cikinsa in banda littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. To ina kawo Malam Bello Yabo misali cewa ba kowane hadisi da ke cikin Sahihul Bukhari ne ingantacce ba. Sai na bashi misali, na ce mai malamin Saudiya, babban malamin sunna na Izala, Wahabiyya, Salafiyya, Muhammadu Salihul Usaimin ya ƙaryata wani hadisi da ke cikin Sahihul Bukhari, wanda wannan hadisin Salihul Usaimin yana cewa hadisin ya zagi Allah saboda an jingina ma Allah zalunci. Bayan na gaya Malam Bello wannan magana, sai Bello ya ce, "A a a, ina ya faɗa?" Sai na ce ka diba littafin Sheikh Usaimin mai suna Sharhin da yawa Manzumatul Baiquniya, a shafi na 20. Sheikh Usaimin ya kawo wannan hadisin, ya ce yana cikin Sahihul Bukhari, amma wannan hadisin ya kira Allah, ya siffanta Allah da zalunci, wanda wannan magana dukkanin ta saba mu dukkanin ƙa'idodin musulunci. To shekaran jiya da Malam Bello ya fito yana public speech a masallacinsa, yana so ya nuna ma ɗalibansa cewa wai yana biya ta bashi. Sai Malam Bello ya ce ya nemi in kawo mai hadisin cikin Sahihul Bukhari, na ce ya bari zuwa yamma zan kawo mai, amma har yanzu sun ji shiru, har yanzu marece bai yi ba. To ina ce ma Malam Bello Yabo marecen ta riga ta yi ta yi.
Kibla FM, Kibla FM.
Mustapha, ka bani dama in nuna ma Malam Bello Yabo wannan wurin.
Nuna mishi on Kibla FM, duniya na saurara.
Masha Allah, Mustapha Fuad. Idan kana kallon wannan littafin, zaka ga littafin suna Sharhul Baiquniyati fi Mustalahil Hadisi, wanda Sheikh Muhammad Salihu Usaimin ya rubuta, rahimahullahu.
Ana kallo.
Ga maganar da na kama Bello Yabo daga malamin sa, ce malamin sa ba gaskiya bane. Idan aka duba shafi na 20, Sheikh Usaimin yana magana akan hadisi shazi bisa takaitawa, sai ya ce wa mina shuzuzi, yana daga cikin shuzuzin hadisi, an yi halifa ma ulima bid darurati min addini. Yana daga cikin alamar cewa wannan hadisin ba gaskiya bane, hadisi ne shazi, hadisi ya saba ma abin da aka sani cikin addini bisa ga tilas. Misali, dukkanin musulmi ya yarda cewa Allah baya zalunci. To sai a kawo hadisi a ce Allah zai zalunci wasu mutane. Wannan yana nuna cewa hadisin ba gaskiya bane. To sai Salihu Usaimin yake cewa wa misaluhu, misalin wannan hadisin da ya inganta, ya cika sharuɗin inganci cikin Sahihul Bukhari, amma kuma ba hadisi ne ingantacce ba. Salihu Usaimin ya ce fi Sahihul Bukhari, ya zo cikin ingantaccen littafin Buhari. Menene ya zo? Ya ce riwayatu annahu yabqa fi nari fadlun amman dahalaha min ahli dunya, cewa fadlun, wani fage, wani fili zai yi saura daga cikin aljanna bayan mutane sun shiga wuta. Ma'ana idan 'yan wuta suka shiga wuta, akwai wasu wurare waɗanda ba za su cika ba, za su zai empty spaces. Sai Buhari ya ce waɗannan wuraren da ba za su cika cikin wuta ba, fayunshi Allahu laha aqwaman, sai Allah ya halicci wasu mutane, fa yudkhiluhumun nara, sai Allah ya shigar da su cikin wutar jahannama. Wannan hadisin Imam Buhari ya kawo shi, ya ce in an shiga wuta wani wuri zai saura cikin wutar jahannama. Wannan wurin ya Allah zai yi? To Allah bai da wani option kamar yadda suke son su nuna. Kawai sai Allah ya halicci wasu mutane, waɗannan mutanen sai Allah ya ɗauke su ya ɗura cikin wutar jahannama. Shaykhul Usaimin ya kawo wannan magana, sai ya ce hadhal hadisu, wannan hadisin da Buhari ya kawo, wa in kana muttasilus sanadi, Ko da ya kasance hadisi ne mai ingantacce, muttasil sanad, wanda isnadi ne muttasali na sadadde na, ma'ana bai yanke ba, bai kace ba, fa huwa shazun, ya ce wannan hadisi ne shazi, muhalifun lima ulima bid darurati min ad-din. Wannan hadisin ya saba ma abin da aka sani bisa ga cilas cikin addinin musulunci.
Kibla FM.
Kamar ka tambayi Sheikh Usaimin kace, a to akarmakallahu, menene ya saba ma ka'idodin musulunci cikin wannan hadisin da Buhari ya kawo? Sai Sheikh Usaimin ya ce, wa huwa anna Allah ta'ala la yaslimu ahadan, shine haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki baya zalunta kowa. Ma'ana Allah baya zalunci akan mutane, baya zalunci akan aljannu, baya zalunci akan dukkanin halittunsa. Kaga wannan hadisi ya jingina ma Allah zalunci kamar da Sheikh Usaimin yake so ya nuna muna. Sai Sheikh Usaimin ya ci gaba da cewa, wa hadhihi riwayati, wannan riwaya, fil haqiqa, bisa ga haƙiƙa ne, qad inqalabat ala rawi, haƙiƙa riwaya ta jirkice, ma'ana ta juye akan mai riwaya. Wasawabu, abin da shine daidai wanda ya kamata mu yi imani da shi, mu yi amfani da shi, annahu yabqa fil jannati fadlun, cewa wani fage zai yi saura cikin aljanna, amman dakhalaha min ahlid duniya, daga waɗanda suka shige ta daga cikin mutanen duniya. Ma'ana bayan an shiga aljanna akwai wasu gidaje da ba za su cika ba. To waɗannan gidajen da ba za su cika ba, fayunshi'u Allahu laha aqwaman, sai Allah ya halicci wasu mutane saboda ya cike waɗannan gidajen da ba su cika ba. Fayudkhiluhumul jannata, sai Allah ya shigar da su aljanna. Sai Sheikh Usaimin, malamin Bello Yabo na Saudiya, ya ce wa hadha, wannan hadisin kamar yadda na kawo cewa Buhari ya ce idan aka shiga wuta wani wuri ba zai cika ba, sai Allah ya halicci wasu mutane sai ya ɗauke su ya sa cikin wuta, zalunci ne. Abinda shine daidai, a'a, idan aka shiga aljanna wasu wurare ba za su cika ba, sai Allah ya halicci wasu mutane ya sanya su aljanna. Sai Sheikh Usaimin ya ce wa hadha fadlun, wannan abin da Allah zai yi ya sa su aljanna, ya halicce su kawai kai tsaye ya sa su aljanna, kyautatawa ce, rahama ce ta Allah, laysa fihi zulmun, babu zalunci cikin wannan aikin. Sai Sheikh Usaimin ya ce ammal awwalu, amma hadisin farko da muka kawo wanda ya ce wa misaluhu fi sahihil Buhari riwayatu annahu yabqa fi an-nar fadlun amman dakhalaha min ahli ad-dunya fayunshi'u Allahu laha aqwaman fayudkhiluhum an-nar. Sai Sheikh Usaimin ya ce ammal awwal, wannan magana cewa za a halicci wasu mutane kawai a sa su wuta ranar lahira, fafihi zulmun, fafihi zulmun, cikin wannan hadisin akwai zalunci. Ta yaya za a cewa kai tsaye Allah ya create ɗin wasu halittu, wasu mutane ne ya sa su wutar jahannama ba tare da sun aikata laifin komi ba? Kaga wannan jingina ma Allah zalunci ne. Mr. Fuad, kana saurare na?
Muna jin ka on Kibla FM, na'am.
Wannan shine abin da Sheikh Usaimin, malamin Bello Yabo, ya kawo cikin littafi ne sharhin Baiquniya, shafi na 20. Bayan na kawo ma Sheikh Bello Yabo wannan magana cewa to yanzu ya za ka yi da wannan hadisin da malamin ka ya karyata? Instead of Bello Yabo ya miƙa wuya ya ce eh to tabbas wannan kuskure ne, sai Bello Yabo ya ce a to ai kai daga littafin malami na ka cirato, ina ya zo cikin Sahihul Buhari? To kaga akarmakallah, ni fa na kafa mai hujja ne da malamin da ya imani da shi. Kaga is better ya karɓi wannan magana, ko kuma in ƙaryatawa zai ya ce malaminsa ya yi ƙarya. Wanda wallahi ina da kyautata zato cewa Bello Yabo bai taɓa sanin wannan magana ba, sai daga gare ni ya fara jinta. Kawai sai Bello Yabo ya choosing cewa ai kuskure ne. Firstly. Secondly, sai Bello Yabo so ya babba da yaro, sai ya ce a ka kawo min hadisin cikin Sahihul Buhari. Sai na ce to akarmakallahi yanzu manta da Sahihul Buhari, amma ba ni zuwa yamma zan kawo ma. Muna magana, muna magana, sai Bello Yabo ya aje waya ya gudu daga filin daga. To sai ga Sheikh Bello Yabo ya fito yana ce ma duniya ai yana biye yaron nan bashi. To kaga malam, na sauke bake bashi, ga littafin da Sheikh Usaimin ya faɗi wannan magana.
Sai abu na biyu, wannan alfarma ce zan wa Bello Yabo, saboda ni ba haƙƙina ba ne idan na kafa mai hujja da littafin malami ne ya ce sai na kawo mai asalin inda maganar take. Wannan it is unfair. Wannan rashin adalci ne, rashin tsoron Allah ne. Saboda ni yanzu idan ya kawo min hujja da littafin Sheikh Abdul Jabbar, ya ce min Sheikh Abdul Jabbar ya ce kaza, yana cikin duties nawa in koma littafin Sheikh Abdul Jabbar in gani ina ne Sheikh Abdul Jabbar ya cirato maganan nan. Ka fahimta? To sai Bello Yabo ya nuna cewa a'a, sai na kawo cikin Sahihul Buhari. To alhamdulillah, mu ɗiyan Sheikh Abdul Jabbar muke, ba abin mu bashin hujja. Mustapha At.
Na'am.
Kana gani na?
Muna gashi nan.
Wannan littafin Sahihul Buhari ne. Al-Mujallad Rabi.
A maso da shi ta tsakiya kadan. Eh, maso da littafin tsakiya gani.
To. Eh, tsakiya, tsakiya. Okay. Haka yayi?
Haka yayi, suna ana gani.
Yayi haka?
Yayi daidai. Eh, ana gani.
Wannan shine Sahihul Buhari. Darul Fikir ne suka buga shi, masu buga littattafai. To ina son Malam Bello Yabo ya diba shafi na 186.
Na'am.
Mustapha, kuna biye da ni?
Ana jin kan Kibla FM. Go ahead.
Yawwa. Wannan hadisin da Bello Yabo ya ce in kawo mai cikin Sahihul Buhari, gashi insha Allah yanzu zan kawo mai. Idan Bello Yabo ya diba cikin Sahihul Buhari, kamar yadda na faɗi mujalladi, na ce mujalladi na 4, shafi na 186. Ya zo cikin Kitabu Tauhidi, Kitabu Tauhidi cikin Sahihul Buhari.
Na'am.
A wane babi wannan hadisin ya zo? Wannan hadisin ya zo babu ma ja'a fi qaulillahi ta'ala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Bayan Imam Buhari ya kawo hadisi number 1 cikin wannan babin, sai ya tafi hadisi na biyu. Sai Imam Buhari ya ce haddasana Ubaidullah ibn Sa'ad ibn Ibrahima, haddasana Yaqub, haddasana abi, an Salih ibn Kaisana, an al-A'raj, an Abi Hurairata, an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake ce ma musnadi, ma'ana isnadin hadisi ya fara daga marubuci littafi ko marwaici har zuwa ga Annabi Muhammadu bai yanke ba. Idan ka kula, Mustafa, da ka ji Imam Buhari ya ce haddasana Ubaidullah ibn Sa'ad ibn Ibrahima, haddasana Yaqub, haddasana abi, an Salih ibn Kaisana, an al-A'raj, an Abi Hurairata, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda suka ce, ihtasamatul jannatu wan naru ila rabbihima. Aljannatu, aljanna, ihtasamat, ta yi jayayya, wan naru, da wuta, ila rabbihima, zuwa ga ubangijinsu. Ma'ana an samu debate tsakanin aljanna da wuta, sun yi tattaunawa, tattaunawa da harshe na hali, ba da harshe na wanga da muke magana ba. To suna wannan tattaunawa, faqalatil jannatu ya rabbi, sai aljanna ta ce ya Ubangiji, malaha la yadkhuluha illa du'afa'un nas wa saqaduhum. Ya Ubangiji, wai me yasa babu mai shigar ta ita aljanna sai mutane masu rauni, sai mutanen da ake ɗauka ba kowa ba? Wannan aljanna ce ta wa Ubangiji tambaya. Wa qalatin naru, sai wuta ta ce, ya'ani usirtu bil mutakabbirina. Sai wuta ta ce to aini an zaɓe ni da masu girman kai. Ma'ana Allah ya sanya masu girman kai makomarsu za ta kasance wutar jahannama. Wannan shi a statement ɗin da wutar jahannama ta yi. To bayan aljanna ta yi magana, wuta ta yi magana, fa qala Allah ta'ala lil jannati, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ma aljanna, sai Allah ya ce ma aljanna, anti rahmati, ke aljanna rahama ta kike, saboda dama shi ubangijin mu ubangiji ne mai rahama. Dama Allah ya ce inna rahmati sabaqat gadabi, haƙiƙa rahamata ta riga ya fushina. Shi yasa population na duniya idan ka ɗauka 99% 'yan aljanna ne.
Saboda rahama Allah ta kai kaso 95 cikin 100. Wa qala lin nari, sai Allah ya ce ma wuta, anti azabi, ke kuma wuta azaba ta kike, usibu biki man asha'u, ina azabtar da ke wanda na ga dama. Sai Allah ya ce wa likulli wahidatin minkuma mil'uha, cika kowace ɗaya daga cikin ku wannan aiki na ne, ma'ana na yi alƙawalin sai na cika aljanna, sai na cika wuta. Ala mai ruwaya ya ce fa ammal jannatu, amma ita aljanna, ina son mutane su mai da hankalinsu wannan wurin. Ga shahid, abin da Bello yake so in kawo mai wanda malamin sa ya kawo. Sai Allah ya ce fa inna Allah la yuzlimu min halqihi ahadan, haƙiƙa Allah baya zalunta kowa daga cikin halittunsa. Sai ku duba nan ku gani, ya ce wa innahu yunshi'u, haƙiƙa Allah zai talitta, zai ƙaga linnari da wuta, Allah zai ƙaga ma wuta. Mi Allah zai halitta ma wuta? Man yasha'u, wanda ya so. Allah zai halicci wasu mutane. Nan ina son Malam Bello ya kiyaye wata ƙa'ida ta Larabci. Ana cewa ana sa harafi na man lil aqili, da abubuwa masu hankali. Idan za ka yi magana da Larabci da mutane, in ka sa man, to kana magana da masu hankali ne. Amma in kana magana da waɗanda ba masu hankali ba, misali in Allah zai yi magana da sammai ko ƙasai ko itace ko bishiyoyi, sai Allah ya sa ma. To nan sai Allah ya ce haƙiƙa Allah zai halicci man yasha'u, waɗanda ya ga dama na mutane, halittun da aka sani. Saboda can cikin Alƙur'ani Allah ya ce yakhluqu ma yasha'u, Allah yana talittan ma duk abin da ya ga dama, mai hankali da mara hankali ma kenan. To amma nan don Allah, don Buhari ya tabbatar da cewa mutane ne Allah zai sa wuta, sai ya ce man yasha'u, ma'ana mutane ne Allah zai halitta nan kai tsaye. Fayulqauna fiha, sai a jefa su cikin wata jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mustafa, ta yaya ubangijin da ya halicci mutane domin ya yi musu rahama, kawai kai tsaye Allah zai halicci wasu mutane ba su aikata laifin komai bai kaɗa su ta jahannama? Fataqulu, lokacin da Allah ya jefa waɗannan mutane cikin wutar jahannama da ba su aikata laifin komai ba, sai wutar jahannama ta ce hal min mazidin, shin Allah ko akwai ƙari? Allah za ka ƙara min don waɗanga ba su isa ba da ka halitta ka min. Ina neman addition, ina neman ƙari. Salasan, so uku Allah zai halicci wasu mutane ya jefa wuta second time, sai wuta ta ce hal min mazidin, Allah ko akwai wani ƙari? Daga ƙarshe Allah ya sake halittar wasu, sai ya sake jefa wutar jahannama. To wannan lokacin ne mai ruwaya yake cewa wuta ba za ta cika ba hatta ya da'a fiha qadamahu, sai wai Allah ya sa duddugensa cikin wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da laysa kamislihi shay'un, babu wani abu wanda ya kama da shi, amma gashi ana cewa Allah na da dudduge. Dudduge wanga dudduge irin naka, Mustafa. To wai Allah duddugensa zai sa cikin wutar jahannama. Shin Buhari ya manta cewa Allah cewa ya la yaslaha illa al-ashqa, babu mai shiga wutar jahannama sai mara shi arziki? Kuma yau gashi wai Allah da kansa zai sa kan duddugen kansa cikin wutar jahannama. To wannan lokacin ne bayan Allah ya ɗauki kafa ta kamar irin fasara ta su Bello Yabo, fatamtali'u, sai wutar jahannama ta cika da kafa Allah. Wa yuraddu ba'daha ila ba'din, sai sashen wutar jahannama ya yankwane ta cika ta yi full zuwa ga sashe. Wata qulu qad qad qad, sai wutar jahannama ta ce ya isa, ya isa, ya isa, ya Allah, Allah, ai tunda manya sun sa su wuta ta cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mustafa Ad, mahallin shahid cikin wannan hadisin, Bello ya ce cikin Sahihul Bukhari a kawo mai, bayan na kawo mai cikin littafin mallami ne. To ga muhallin shahid. Muhallin shahid shine wa innahu yunshi'u lin-nari man yasha'u fayulqawna fiha fataqulu hal min mazidin salasan. Wannan jumla ce Sheikh Usaimin, shugaban 'yan izala, sanannen malamin hadisi na duniya, ya ce wannan hadisi na Buhari hadisi ne na ƙarya.
Saboda an jingina mu Allah Subhanahu wa Ta'ala zalunci, kuma dukkanin musulmi da mallami da jahili sun yi imanin cewa Allah baya zalunci. Mr. Fuad, another important point da nake so in ja hankalin duniya a kansa shine, nan an ce on the spot Allah zai halicci wasu mutane kai tsaye jefa su wutar jahannama. Ba wannan ba, hatta mu mutane da Allah ya halitta tun daga Annabi Adam har zuwa yanzu da nake magana da kai, Allah ya yi alƙawalin cewa ba zan wa mutane azaba ba sai na aika musu manzo. Wa ma kunna hatta nab'asa rasula, akarmakallahu, ba mu kasance masu azaba ba inji Allah hatta nab'asa rasula, har sai mun aika musu manzanni sun yi musu gargaɗi, sun ce ku zo ku yi imani da Allah. Wannan sharaɗin kenan kafin ma kai da Allah ya halitta ya kawo ka duniya kaga Alƙur'ani ka gami, kafin Allah ya sanya ka wuta sai ka an aiko ma manzo. Wannan yasa Allah yana ba mu labarin cewa lokacin da za a je wa 'yan wuta cikin wutar jahannama, Allah ya ce duk lokacin da aka je wa wata jama'a cikin wutar jahannama, sai mai gadin wutar jahannama Malik ya ce musu, alam ya'tikum nazirun, shin Allah bai aiko muku manzo ba? Saboda ni da man na wutar jahannama, ni da agad na wutar jahannama, ni da ka tsaronta, na san Allah baya kona kowa sai wanda Allah ya aiko ma manzo. Mi amsar da za su ba su, sai su ce qalubala, tabbas tabbas Allah ya aiko mana manzanni, faqazzabna, sai muka ƙaryata, wa qulna ma anzalallahu min shay, muka ce ai wannan Allah bai saukar da komai ba. Wannan fa mu da Allah ya halitta ya kawo duniya, sai an aiko ma manzo, sai manzo ina jin ka.
Na, mi magana, muna jin ka. Go ahead and Kibla FM.
Wannan shi okay, thanks. Wannan kenan. To yanzu Mr. Fuad, mutanen da suka zo duniya suka yi rayuwarsu, mun fahimci cewa idan Allah bai aiko musu manzo ba, Allah ba zai azabta su ba. To amma nan cikin Sahih Buhari an ce kai tsaye wuta ba za ta cika ba sai Allah ya halicci wasu mutane ya kaɗa su wutar jahannama, ba tare da an aiko musu ba tare da ma an kawo su duniya ba, balle a aiko musu manzo. Kaga wannan ma yana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani kai tsaye. Kaga wannan shin yanzu Malam Mustapha Ad, idan muka ce mu kare Buhari saboda malamin musulunci ne, za mu iya kare addinin musulunci? Idan ƴan uwanmu waɗanda ba su bisa addinin musulunci suka ce addinin musulunci addinin zalunci ne, Allah namu ma ba Allah ne mai rahama ba, Allah namu ma Allah ne azzalumi, wace amsa za mu ba su? Sai mu ce to ai tunda Buhari ya rawaito shikenan mu ta Alqur'ani alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Ana son mu ta Alqur'ani mu gaskanta Buhari? Wannan kenan. To wannan shine abin da Bello ya ce yana biya ta bashi ne, ya biya wannan bashin.
Malam Aminu.
Wannan Mustapha, ina son please, please, to Allah add me another 10 minutes.
Go ahead. Muna ji.
Wannan hadisin, bancin waɗannan jumlolin da na kawo cewa suna ɗauke da manyan matsalolin da ba alfahari muke yi ba, tahaddusan bi ni'matillahi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, haka annabi ya ce muna. In akwai ɗan izala ba Najeriya ba duk duniya da zai iya kare wannan hadisin, ya zo mu buga da shi a sa muna rana.
Kibla FM, Kibla FM.
Wannan kenan. Sai another point cikin wannan hadisin, Mustapha Art, bayan an ce wai kamar yadda suka ce Allah zai sanya kafa ta cikin wutar jahannama, sai wutar jahannama ta cika, fata qulu qat qat, wuta za ta ce ya isa, ya isa, ya isa, three times, so uku. Wannan ruwaya da Buhari ya kawo cewa wuta za ta ce qat qat so uku, idan muka koma wani wuri cikin Sahihul Buhari za mu ga abin da Buhari ya ce, fataqulu qat qat, wuta za ta ce ya isa, ya isa so biyu. Kaga another contradiction kenan. A nan an ce za ta ce kat kat three times, nan kuma an ce za ta ce kat kat so biyu. Ya za mu haɗa su? Wane ne gaskiya cikin su? In dai kat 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 za ta ce so uku, to wancan kat kat so biyu ƙarya ne.
In kuma ƙadƙad za ta ce so biyu, wancan ƙadƙad so uku ƙarya ne. Mustapha, ɗaya an samu ɗan izalar da ya min jam'i tsakanin wannan, between wannan contradiction da aka samu. Na yi alƙawali zan fita daga tafiya Ashabul Kahfi wa Raqim. Zan dawo tafiya Izala. Kuma in ɓangaren Izala Kaduna suka kawo min, zan koma Izala Kaduna. In ɓangaren Izala Jos suka kawo min, zan koma ta Jos. In ma 'yan madakaliya da aka samu waɗanda 'yan tawaye cikin Izala, zan koma cikin su. Mustapha, let me especially, bari in ƙara faɗaɗawa.
Okay.
Wannan riwaya ta zo cikin wasu littafai na sunna ingantattu da isnadai ingantattu. Wannan ƙadƙaɗin da Buhari ya kawo cewa ta ce so uku, ta ce so huɗu. Kaga an kawo shi cewa ƙot ƙot ƙot, ƙafun ce da ƙwa'un. To akwai riwaya ingantacciya da take cewa a'a, ba ƙafun da ba'un ba ne, a'a, ƙafun ne da dalun, ma'ana wuta za ta ce ƙat ƙat. Da wata riwaya ba da fataha za a ce ƙat ƙat ba, za ta ce ƙid ƙid. Ka fahimta, Mustapha?
No. Interesting.
Za ka sha dariya cikin ruwayoyin nan. Wata ruwaya, abin da wata ruwaya ingantacciya ta ce, wuta za ta ce ƙadani ƙadani. Allah sa Mustapha yana kiyawa. Buhari ya ce ƙad ƙad so uku. Wani another wuri ya ce ƙad ƙad so biyu. Wani malami daga cikin manyan malaman sunna manya shi kuma ya ce a'a, ba harfi na ƙafun da ƙa'un ba ne, a'a, harfi ne na ƙafun da dalun, cewa ƙad ƙad ne. Wani ce a'a, ba da fataha ba ne, a'a, ƙid ƙid na. Wani ya ce a'a, abin da wuta za ta ce ƙadani ƙadani. Kai Mustapha, at lastly sai wata riwaya ta ce duk ba haka wuta za ta ce ba. Abinda wuta za ta ce, abin da wuta za ta yi fatuƙaɗi ƙiɗu, fatuƙaɗi ƙiɗu, fatuƙaɗi ƙiɗu. Ba ƙad ƙad so uku ba, ba ƙad ƙad so biyu ba, ba ƙadi ƙadi ba, ba ƙidi ƙidi ba, ba ƙadani ƙadani ba, fatuƙaɗi ƙiɗu za ta ce. Shin Mustapha, muna son a tabbatar mana cikin waɗannan, wannan statement da wuta za ta yi, wannan magana da wuta za ta yi, muna neman justification, wane ne wuta za ta yi daga cikinsu? Kaga cikin wannan hadisin akwai wurare uku da muka jama, muka sa ma jan biro, muka ja layi. Wuri na farko, jingina ma Allah zalunci, cewa Allah zai halicci wasu mutane ya sanya su wutar jahannama. Wuri na biyu, cewa Allah zai ɗauki ƙafarsa, wanda Alƙur'ani ya tabbatar muna Allah bai da kafa, laisa kamithlihi shay'un. An ce Allah zai sanya kafarsa cikin wutar jahannama, wanda Alƙur'ani ya bayyana mana cewa a'a, waɗannan wuraren da ba za su cika ba, ire-iren Fir'auna da jama'ar sa ne Allah zai sanyawa. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum nara. Haka Allah ya ce. To su irin su Fir'auna su ne za a cike waɗannan manyan guraben da su, saboda sun zo sun zubar da jinanan al'umma bisa ga zalunci. Sai wuri na uku inda muka ja mu ɗan biro, shin ta jahannama kad kad za ta ce so uku ko kad kad za ta ce so biyu kamar yadda ke cikin Buhari, ko kuma a'a, kamar yadda wasu ruwayoyi ingantacci na sunna suka ce ƙadi ƙadi ko kuma ƙidi ƙidi ko kuma ƙadani ƙadani ko kuma fatuƙad ƙidu? Wannan fa duk na yafe wa Mallam Bello Yabo waɗannan point ɗin guda biyu na ƙarshe, maganar sa duddugen Allah da maganar ƙadƙad. Ina magana halitta cewa Allah zai zalunci wasu. To kaga Mustapha Fuad, na biya wannan bashin da Bello Yabo yake da'awar cewa yana biyan mu. Yanzu abin da muke son Bello Yabo ya fito ya faɗa ma duniya. Bayan na kawo mai littafin malaminsa, bayan ya ce sai an kawo cikin Buhari, na kawo mai. Shin Malam Bello Yabo, wannan hadisin me ya matsayin shi wurinka? Shin ka yadda da maganar malaminka wadda muna tare da shi cewa mu ba za mu yadda a ce Allah azzalumi ba ne?
Ko kai a naka addinin ka yadda Allah azzalumi ne? Saboda na ga ka goyi bayan zaluncin da aka wa Malam Abdul Jabbar wanda Dr. Rabi'u ya yi mai. Na yayi waya da shi, yayi recording ba tare da neman izini ba, ya yaɗa ma duniya ba tare da neman izini ba, ka zo kana yabon wannan zaluncin. Alhali the same time, the same thing. Kuma ni ka zo kana aibanta ni cewa na yi recording ba tare da izinin ka ba, na yaɗa ma duniya ba tare da izinin ka ba. Ina son Malam Bello Yabo ya fito ya muna bayanin waɗannan ababen. Mustapha Fuad, ban sani ba, shin Malam Bello Yabo yana online yana ganin program inda muke yi ko bai gani ba?
Yana ji.
To bari in tabbata ma cewa Malam Bello Yabo duka waɗannan statement waɗanda na yi yanzu, Malam Bello Yabo ya san da su, na tura mai su a WhatsApp. Idan kuka diba nan, za ku ga wannan ayada. Na rubuta Sheikh Bello Yabo, wannan namba ce ta wadda yake WhatsApp da ita. Akwai voice message wanda na tura Malam Bello Yabo bayan na ji jawabai ne, na ce na ji jawabanka, ka ce kana biya ta bashi, saboda haka bashin da kake biya ta gashi nan na turo ma. A sai na kunna audio ba, amma idan ka duba nan zaka ga ga hadis, ga rubutu na ce wa qala al-Usaimin. Na tura wa Malam Bello ya rubuce yadda malamin sa ya faɗa cikin littafinsa.
Na'am.
Kun gani ko?
Na'am.
Idan kuka ƙara ba gaba, zaka ga ba ya ce yana nema a kawo cikin Buhari ba? Gashi na kawo Malam Bello Yabo cikin Buhari. Kun gani ko? Bello Yabo kuma yana son a bashi shafi, pages, domin ya ga foto, kuma na tura mai fotuna daga littafin malaminsa. Gashi nan duniya tana gani. Malam Mustapha, duk duniya ta shaida na tura Malam Bello Yabo?
Sun shaida, sun shaida.
Kuma ka san mu gode ma Allah. Mu muna cewa kamar yadda Annabi yake cewa mafi amfanin mutane, mafi girman mutane shine wanda ya amfanar da mutane. Gaskiya muna godiya da Turawan yamma da muna zamanin da sun hana mutum ya yi ƙarya. Akwai Raqibun Atidun waɗanda idan kuka yi ƙarya za a tashe ka. Yanzu misali, Malam Bello Yabo yana iya cewa to ai shi ban tura mai ba, to a duba a gani. Da ka'ida ta WhatsApp, idan ka tura mutum sako za ka gani idan ya karanta. Wanda za ka ga wannan marking ɗin ya zan ya yi blue ko?
Gaskiya ne.
Za ku gani. Gashi ku duba ku gani. Malam Bello Yabo voice message ina ya saurara.
Ya saurara, na'am.
Abinda na rubuta mai larabce cikin littafin malami ne ya gani?
Ya gani.
Shafi na pages na tura mai kuma ya gani.
Ya karanta, gashi alama.
Yanzu tun kwana nawa na tura Mallam Bello Yabo wannan abin? Idan kuka duba kuma za ku ga date 4 April. 4 da watan Afrilu.
Haka nan ne, mun gani.
Yau muna nawa da wata, Mustapha Art?
Yau muna 6.
Nawa?
6.
Yau muna 6. Kaga kwana 2 kenan Malam Bello Yabo bai min reply ba. Kaga matsayina kamar yadda ya ce ina mutunta shi kuma ɗalibinsa nake. Is better a ce wannan mutuntawa da ne mai, Malam Bello Yabo ya fito ya ce, eh to wallahi bashin da nace ina biya yaron nan ya biya. Sannan dukkanin statement ɗin nan da yaron ne ya yi claiming kuma they are all clear. Amma kaga instead of ya hito ya wannan bayanin, Malam Bello Yabo ya ɓuya ya yi shiru. Wanda Allah yana cewa "Kunu qawwamina bil qist", ku kasance masu tsayawa da adalci, walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne. Allah ya ce kai ku yi adalci ko da akan iyayenku ne, mahaifi da mahaifiya, ko kuma ɗiyanku. Malam Mustapha Art, shi fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin ya raya muna humanity. Kafin aiko Annabi Muhammadu ana kiran wannan period in jahiliya period. Mutane suna rayuwa irin ta dabbobin jeji, inda ta kai kai Balarabe zai iya ɗauka ‘yarsa mace ya je cikin daji ya gina rami ya turbuɗe ta da ranta saboda ba su son haihuwa ‘ya'ya mata. Mutane suna rayuwa cikin duhu na jahilci.
Kamar yadda Allah yake ba mu labari, Allah ya ce wannan jahilcin da suke rayuwa har ya kai su bakin gaɓar wutar jahannama. Kamar yadda Allah yake cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Kun kasance bakin gaba ta wutar jahannama. Me ya rage? Kuna tafiya, kuna tafiya, kuna tafiya cikin duhu. Duk mai tafiya cikin duhu, me zai afko shi? Shine zai halaka. Yanzu idan kana driving, motar ka bata da fitila, kaga akwai yiwuwar ka haɗu da accident. To suna tafiya cikin wannan duhu na jahilci, sun kai bakin gaba za su haɗa cikin wutar jahannama. Sai Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun. Allah ya ce qad, haƙiƙa, nurun, wani irin haske, qad ja'akum, ya zo muku, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga sallallahu alaihi wasallam, kaga mutumin da ke tafiya cikin duhu yana neman haske, sai Allah ya kawo haske ya yada musu hanya. To duk lokacin da kake kusa da afkawa cikin hatsari, kaga an haska ma hanya, me za ka yi? Ka jawo daga baya an tsamo ka. To sai Allah ya ce fa anqazakum, sai Annabi Muhammadu ya tsamo ku, ya cirato ku, ya fitar da ku daga wannan ramin da za ku afka mana zalunci, wannan ramin na halaka. Wannan shine hikima ta aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi Muhammadu ya zo ya haskaka mana duniya. Daga cikin babban major objectives na aiko Annabi Muhammadu shine Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya kai Annabi Muhammadu, ba mu aiko ka ba face sai don ka zan rahama ga dukkanin halittu. In an ka ce al'alamu da Larabci, living things, non-living things, dukkaninsu sun shige. To Annabi Muhammadu rahama ne gare mu mu mutane, rahama ne ga mala'iku, rahama ne ga aljannu, rahama ne ga dabbobi, saboda hatta dabbobi Annabi ya faɗa mai cewa kada mu zalunce su. Kaga kenan ba humanity ɗaya na ɗan adam ba, ƴan adam taka ɗaya Annabi Muhammadu ya raya ba, hatta dabbobi Annabi Muhammadu ya koya mana yadda za mu kiyaye haƙƙinsu. Annabi ya hana muna mu azama dabba kayan da ba ta ima. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa kada mu zage dabba. Ma'ana haramun ne ma ka zage dabba, bale ɗan adam ɗan uwanka. Bayan kasancewa Annabi rahama, to sai Allah ya ce muna wannan annabin me yasa ya zama rahama? Sai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai Annabi Muhammadu kana akan khuluqin, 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 wasu irin ɗabi'u. Dama da ƙa'ida ta Larabci, in an kawo abu bisa ga nakira, yana fa'idantar da cewa abin nan mai girma ne, abin nan mai yawa ne. Sannan kuma sai Allah ya ce waɗannan ɗabi'un azimin, ga su da yawa, they are many, they are plenty. Sannan Allah ya ce kuma masu girma ne. Wannan shine hikima, wannan shine dalilin aiko Annabi Muhammadu. To Annabi Muhammadun da Allah ya aiko da waɗannan abubuwan da ya koya mu duniya adalci, to shi na ake cewa wai yau ya ce Allah zai yi zalunci.
Kibla FM, Kibla FM.
Wannan abin, Mustapha.
Na'am.
Da Allah yanzu kai ka yarda cewa Allah zai halicci wasu mutane kai tsaye ya sanya su wutar jahannama?
Ya kamata ya judging su ne.
A tambaye mana, a tambaye mana, a tambaye mana audience, shin su ma sun yadda?
A ba su yadda ba, wai dole ce ya duba sha'anin su, abin da suka yi na rayuwarsu, a alheri da kuma shari, shi ya base kan ya decide wai haka Allah zai yi.
To, Mustapha, kaga bisa waɗannan jawaban nan nake takaita ma cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Rabbi kama an'amta fazid, rabbi kama an'amta fazidna. Wannan kenan bisa takaitawa abin da ya faru tsakanin wayata da Malam Bello Yabo da kuma wasu maganganu da Malam Bello Yabo ya faɗa waɗanda gaskiya ba haka ba ne.
Awesome, awesome.
Alhamdulillah, Malam Mustapha.
Mun gode maka ƙwarai. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. A ku log on kan wannan website na, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a yi kira. Yanzu za mu buɗe phone lines nan, duk wanda kake da wani tambaya ɗaya biyu, za ka kira ka yi tambayar na. Kuma sauran muna wani mintuna kaɗan. Kai da ka zo za ka zo ka doki abin magana, ka ja wani magana dogo na, a'a, mun cutting ka off. Da ka zo kana wannan abin nan, za mu bar ka ne kana magana ka, kai ka samani kamar an ƙyale ka ka yi magana ne, amma pap, mun taba maka, mun cutting ka off. Amma kana da wani jayayya, wani abu, disagreement ni wannan nan za fi baka ba wani lokaci domin ku, you know, wasa ƙwaƙwalwa da kai da Sheikh Amin da ke tare da mu, wanda ke join mu live from his base daga Sokoto, Nigeria. Sheikh, you know, ku go at it intellectually. Amma in ka zo za ka yi ra'ayi da shi, amma kai ma kana so a baka dama ka nuna wani, a'a, wannan mun cutting ka off straight away, domin lokacin kira ne. Lokacin kira ne, ba lokacin ka zo ka ce ka yi mishi addu'a, ka yi mishi fata alheri, sai ka yi wani kuma fata alheri, shikenan sai ka doki abin maganan, sai ka maka soma wani dogon bayani, mun knocking ka off the line. Kai ka samani kaman da ka zo ka fata alherin nan, saboda wannan nan mun ƙyale ka ka yi maganan nan, amma mun knocking ka off the line. Amma in ka zo ka disagree da shi ne, kake son ku zo ku engage, to wannan mun baka dama ka yi magana, ka nuna inda ka ci karo da shi, ya so she a gane a fahimce. Yasa website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site nan akwai nambobi mu da za ku ɗauka ku kira. Kuma mun buɗe phone lines nan, duk inda kake saurara mu, kuke saurara a duniya. Mun buɗe phone lines nan, za mu shigo da first call na yanzu ga.